Tsinuwa da la'ana Allah su kara tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Malam, ina da tambaya guda biyu.
Na'am, na ɗai.
Tambaya ta ta farko, akwai wata sallah da muke yi mun samu lokaci, to mu sani ba tana da asali a addini ko ba ta da shi, wata sallah da ake kira sallan walha.
Bid'a ce ta Muawiya dan Abu Sufyan. Mu tafi wani tambaya ta gaba.
Ok, to tambaya ta ta biyu mala akan magana da kai nazariyanka da ka faɗi game da zanga-zanga a Najeriya.
Na'am.
Tambaya na a wannan karatun da kai malam shine ka yi magana akan Usmanu, irin zanga-zangan da ya faru a lokacinsa.
Na'am, eh.
Shine muke so mu ji da Allah malam, shi a wannan lokacin nasu menene ya faru, ko kuma wani irin matsi ne talakawa suka shiga da har suka yi bore?
To, shi Usman ɗan Afana daga cikin matsalolinsa shine ya caccanza abubuwa da yawa na addinin Allah. Sannan kuma ya ɗora ‘yan uwa ne akan madafan iko, ko ina dangi ne na yasa ya mai da daula ta danginsu. Suka dinga kuma amfani da kwasan dukiyan baitul mal, ko wani a inda yake yana yin abin da ya ga dama da dukiyar baitul mal ne. To wannan ya kawo ya samu saɓani da mayyamayyan sahabbai, daga ciki har da Aisha, sanda ya kamface mata albashin da anka saba bata. To akwai kuma wani wali ne da yake a Misira wanda mugu ne yana ɓanna. An nemi ya cire wannan walin. To lokacin da ya ba da ahadi na cire shi, takardan da mai shugaba ke badawa a kai ma wancan cewa an cire ka. Sai Marwana ya koma gehe saboda ya salladu a kai ne, har da hatiminsa yana iya ɗauka. Haka ya ɗauki hatimin shi Usmanu ya rubuta da wane da wane in sun zo a kashe su. To ya ba bawan Usmanu ya bi hanya ta ratse ya riga su. To haka Allah ya kaddara sun ka kama shi. Bayan sun kama shi, sun ka dawo da wasiƙa, an aike ka an ce kai ne gwamna, wasiƙa ta koma ta biyu an ce a kace kanka, ai kaga akwai matsala. To nan aka zo wannan zanga-zangan ta koma tashi, aka tsare shi a gidanai, fin nihaya sun ka kashe shi. Kuma har da wanda akwai sahabin da yake cewa sun kashe shi ne a matsayin kafiri. Dalilin da yasa sahabbai suka nuna haka, sun kai Usmanu Birbizo sun yada juji, sai da ya kwana uku ya shi a juji. Malam, an turbuɗe Usmanu ne ba a mai sallah ba. Malam, an turbuɗe Usmanu ne a makabartar Yahudawa Hashul Kaukab. Shi a abin da duk littafan tarihin musulunci suka rubuta. In Usmanu na da kima da daraja, to sahabban nan sun fi mu sani. Me yasa sahabi kusan 700 da wani abu suka yi bori, suka kashe Usmanu, suka hana, suka kashe juji, suka yada, suka hana mai sallah, aka kai shi makabartar Yahudu aka turbuɗe? Sai da Muawiya dan Abu Sufyan ya hau hilafa, ya haɗe makabartar Yahudu da Baqi'a domin Usmanu ya zama ya goge tarihinsa na cewa makabartar Yahudu aka turbuɗe shi. Amma haka yake in ka koma a Ɗabari, in ka koma Ansabul Ashraf na Balazuri, da in ka koma a Imama wa Siyasa, duk marwaicin ko marubucin tarihi a duniya ahli sunna ya tabbatar da Usmanu sahabbai sun turbuɗe shi ne makabartar Yahudawa. Malai da fata gaban jini.
Na fahimta bana.
To.